Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa sace ɗaliban da aka yi zai janyo koma bayan ilimi a arewa, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dakarun soji sun kashe 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram 11 a wani ɗauki ba daɗi a jihar Borno. Yayin da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce ba shi da niyyar kafa jam'iyyar siyasa a yanzu ko a nan gaba. A ɓangaren labarin ƙetare ko 'yan sandan duniya na neman ɗan tsohon shugaban Mali ruwa a Jallo. A inda a ɓangaren labarin wasanni tawagar 'yan wasan Olympic na Najeriya na farko za su bar gida a ranar Talata domin halartar gasar. To kanin labaran kenan, domin saurari cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an leƙen asiri da su tabbatar da an sako duka mutanen da aka yi garkuwa da su kuma cikin aminci. Cikin wata sanarwa da mataimakin na musamman kan kafafen watsa labarai ga shugaban ƙasa Garba Shehu ya fitar, ya ce Buhari ya nuna damuwa game da ƙaruwar hare-hare a Kaduna da Neja, musamman kan ɗaliban makarantu. Shugaban, wanda ya bada umarnin ƙara girki dakarun tsaro a yankunan da suke ƙara zama haɗari, ya shawarci jami'an da su yi aiki da hankali da dabara wajen tabbatar da an sako ɗaliban da aka sace cikin aminci. Buhari ya ce yawan sace ɗaliban da ake yi a makarantu, musamman a jihohin arewacin Najeriya, zai haifar da wani gagarumin koma baya ga harkokin ilimi da kuma yadda iyaye za su riƙa kai yaransu makarantu. Ya kuma yi kira ga gwamnatocin jihohi da su bayar da haɗin kai ga shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na tabbatar da aminci ga makarantu wanda gwamnatin tarayya ta runguma. Gwamnatin jihar Kaduna ta rufe wasu makarantu 13 da ke yankunan da ka iya fuskantar farmakin 'yan bindiga. Matakin dai ya biyo bayan harin da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai kan wata makarantar sakandare da ke karamar hukumar Chikun, inda suka kwashe ɗalibai akalla 140. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun afka makarantar sakandaren ce da ake kira Bethel Secondary School cikin harbi kan mai uwa da wabi, kafin daga bisani suka kwashe ɗaliban suka yi gudu da su. Wani malamin makarantar da ake kira da Emmanuel Paul ya ce ɗalibai 165 suka kwana a makarantar, kuma 25 daga cikinsu sun yi nasarar gudu domin kaucewa harin 'yan bindigar. Wannan harin na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan wasu 'yan bindigar sun kai hari asibitin da ake kula da kutare da masu fama da cutar tarin fuka a Zaria, inda suka kwashe wasu ma'aikatanta da jarirai. Rundunar sojin Najeriya ta ce cikin kwanaki 3 da suka gabata dakarunta sun hallaka 'yan ta'adda kusan 11 a yayin wasu ayyuka daban-daban da suke kan gudanarwa a jihar Borno. Daraktan watsa labarai na rundunar Onyema Nwachukwu, wanda shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a ranar Litinin, ya ce a yayin sintiri da suke yi a yankunan Daushe da Ngoshe a Shigashiya, dakarun rundunar 82 ta musamman sun sheƙe 'yan Boko Haram guda sa'ilin da suka yi musayar wuta. Ya ƙara da cewa sojojin sun ƙwace manya-manyan makamai masu yawa daga hannun 'yan ta'addan. A ranar Litinin ƙungiyar gwamnonin shiyar kudancin ƙasar nan sun bayyana goyon bayan su ga batun mayar da shugabancin ƙasa zuwa yankin nasu a shekarar 2023. A ƙarshen wata gana da suka yi ranar Litinin ɗin a jihar Lagos, har yau gwamnonin sun yi bitar yanayin da ƙasa ke ciki, musamman game da abin da ya shafi batun tsaro, yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima da kuma dokar ɓangaren man fetur da majalisa ta amince da ita. Da ya karanta sanarwar bayan taron, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya bayyana rashin amincewarsu da cire tsarin tabbatar da ƙuri'u ta yanar gizo, sannan kuma sun ayyana Laraba 1 ga watan Satumba a matsayin ranar fara aiki da dokar nan tasu ta hana kiwo a fili. Gwamnonin da suka halarci taron, wanda ya amince da jihar Lagos ta kasance sakatariyar ta dindindin, sun hada da Babajide Sanwo-Olu na Lagos ɗin, Rotimi Akeredolu na Ondo, Adegboyega Oyetola na Osun, Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu da kuma Okezie Ikpeazu na Abia. Sauran su ne Emmanuel Udom na jihar Akwa Ibom, Douye Diri na jihar Bayelsa, Willie Obiano na jihar Anambra, Ben Atade na Cross River, Ifeanyi Okowa na jihar Delta, David Umahi na Ebonyi, Kayode Fayemi na jihar Ekiti, Hope Uzodimma na jihar Imo, Dapo Abiodun na jihar Ogun, Seyi Makinde na Oyo, sai kuma mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shuaibu da wakilci mai gidansa Godwin Obaseki.
Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya musanta rahotannin da ake yaɗawa cewa zai kafa sabuwar jam'iyyar siyasa gabanin babban zaɓen gama gari da za a yi a shekarar 2023. A ƙarshen makon da ya gabata ne wasu rahotanni suke ce Obasanjo zai aiwatar da shirinsa na buɗe sabuwar jam'iyyar siyasa. Cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Kehinde Akinyemi ya fitar, ta ce Obasanjo ba shi da shirin kafa sabuwar jam'iyya a yanzu ko a nan gaba. Obasanjo ya ce masu yaɗa wannan labaran ƙaryar kamata ya yi su je asibiti ƙwaƙwalwa a duba ƙwaƙwalensu. A cewar Obasanjo, idan da akwai wata jam'iyya da zai kafa a yau, ita ce kan maganar tsaro, rashin aikin yi, yunwa da kuma talauci da sauran ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, za ta zama jam'iyyar ce ta mutanen Najeriya. Ministan yaɗa labarai da bunƙasa al'adu Alhaji Lai Muhammad a jiya ya ce gwamnatin tarayya tana kashe biliyan 60 duk shekara domin gyara da kuma kula da batun mai. Muhammad ya sanar da hakan ne ranar Litinin yayin wani taro wanda ya mayar da hankali kan yadda za a kare kayayyakin man fetur da gas a birnin tarayya Abuja. Sauran waɗanda suka halarci zaman sun haɗa da ministan ma'aikatar kula da al'amarin yankin Niger Delta Godswill Akpabio, ministan muhalli Muhammad Mahmud Abubakar da kuma shugaban kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC Mele Kyari. Minista wanda ya ambato ƙididdiga ya ce tsakanin watan Janairun shekarar 2019 zuwa Satumbar shekarar 2020 an fasa bututun mai 1,161 a faɗin ƙasar nan. Kazalika shugaban NNPC ya ce a 'yan shekarun baya-bayan nan adadin bututun da ake fasawa ya ragu sosai daga 628 zuwa 94. Ya kuma alakanta hakan da ƙoƙarin da ake yi na rage matsalar masu zaman banza a yankin Niger Delta. To a ɓangaren labarinmu na ƙetare, 'yan sandan duniya na neman ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon shugaban ƙasar Mali Ibrahim Keita ruwa a Jallo kan batun daban da wani ɗan jarida ya yi a shekara ta 2016. An fara neman Karim Keita ne bayan da wani ɗan jarida Birama Toure ya ɓata kan wani labari da ya bankaɗo wanda ake ganin zai taɓa ƙimar Karim ɗin. Karim ya shigar da ƙarar gidan jarida da Birama ke aiki da suna Le Sphinx kan zargin da suke masa na cewa yana da hannu kan batan ma'aikacinsu. Wata kota a ƙasar ta yi watsi da ƙarar, daga nan kuma sai babban editan jaridar ya fara gudun hijira. Karim ya tsallake rijiya da baya na ƙoƙarin kama shi da sojojin da suka kifar da gwamnatin mahaifinsa suka yi a watan Agusta shekarar 2020. Amma su rahotanni na cewa yanzu yana Ivory Coast yana ci gaba da rayuwarsa. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, a yau Talata tawagar farko na 'yan wasan Najeriya da za su fafata wasan Olympic na Tokyo shekarar 2020 za su bar gida Najeriya. Wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai ofishin ministan matasa da bunƙasa wasanni wacce ta sanar da hakan jiya ta ce waɗanda za su fafata wa Najeriya gasar sun haɗa da 'yan takarar tsere guda biyu, koci guda biyu da kuma jami'ai guda shida. A ƙetare kuwa, ɗan wasan Atletico Madrid Antoine Griezmann bai fitar da rai ba kan Manchester City a wannan kakar, inda suka gagara daidaitawa da ɗan wasan Tottenham Hotspur Harry Kane mai shekara 27. Dan wasan Spaniya mai shekara 35 Sergio Ramos zai duba lafiyarsa a Paris a ranar Talata gabanin komawa Paris Saint-Germain wato PSG bayan bakwana da Real Madrid. Kocin Arsenal Mikel Arteta na son ci gaba da riƙe Emile Smith Rowe duk da nacin da Aston Villa ke nunawa a kansa. Yanzu haka sun shirya sake ƙara kuɗin tayin da suka gabatar na farko da bai samu shiga ba. Tsohon ɗan wasan Manchester City Mario Balotelli ya shirya koma ƙungiyar Adana Demirspor na ƙasar Turkey. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa da shine ta ce mana labarin na yau. Ni ne Siba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashan PTV.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.